Ina rayuwa ne dalilin mutum ɗaya wanda yake son ganin farin ciki na, wanda baya ƙaunan ya ga hawaye na. Yau kuma gashi zai mutu ya bar ni. Shi yasa na ɗau aniyan gwanda in mutu ban iya jure ganin gawan shi ba.
Burina shine ta samu farin ciki.
Daga yau babu zancen soyayya.
Tabbatar mun baki da hankali ya shi.
Idan ne abin da zai cutar da zuciyarki ko ta Jamila, ban yi muku adalci ba. Na saki ki saki ɗaya.
Wato dan tsabar rashin mutunci irin naki sai da kika sa Mansur ya sake ki? Dan baki da mutunci ko?
Ciwon zuciya?
Kurfa kurfa.
Tabbas.
Dakta, dan Allah ka zo dakta.
Jikin ɗan nawa?
Duk likitan da ya yi wannan aiki.
Wato yanzu dai mutanen kirki a duniya nan sun ƙare.
Sai na ɗaure shi a ƙasar nan.
Da talaka da mai arziki duk Allah ne yake halittar su.
Ke wace irin mahaukaciya ce?
Ba ni ba kai, daga yau kar ka ƙara zuwa gidanmu, ka wuce ka fita mana daga gida.
Jihadi dai a filin yaƙi ke tallafi ko ba lallai sai musu ba. Ya dai? Ya dai? Ya dai?
Za ka iya. Ko da hakan zai zama shine ajalinta.
Kamata a yi auren sirri a tsakaninsu.
Wai ni a ce ni matan aure ce?
Ni ne haka ɗin.
To tabbas za a yi gawa biyu. Ni ma mutuwa zan yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba Jamilu ta ce ba za ta aure ni ba, ta rabu da ni har abada.
Me yasa kaddara za ta min haka? Me yasa ba za ta ɗauke ni ta bari?
Auren sirri.
Jini ɗaya ba da bare ba, a zuciya ba da ware ba. Ana murna ana kunci, ana dariya ana kuka.
Ina son ganin ka, amma ka ki dawowa. Idan baka zo ba, ba za mu sake haɗuwa ba. Ka zo don Allah. Ka zo don Allah in ganka.
Fan.
Afan. Afan.
Fan, ya jikin?
Alhamdulillah.
Ya jikin?
Sannu.
Yau yi Ka zo na ka huta, yau kwanan ka uku kana bacci.
Yi a hankali.
Kwanan ka uku yau kana bacci, ka kwanta ka zauna ka huta.
Ya kwana uku.
Kwantar da hankalinka, Afan.
Hajiya, ina ne nan? Ina nake?
Asibiti muke, Afan.
Ina take Umma? Ku kai ni gurinta yaya, ku kai ni gurinta.
Wace ce?
Gaskiya ban ci ta zama ba. Ban ci ta zama ba yaya, ko sunanta ban sani ba.
Taka takanka tsuntsun soyayya guda sheka da ido ɗaya ne akan leka, ka gani ya burge ka, mai hannu yake ɗauka, ruwan ido ya tsitsinka, mai hali yake ƙwazo ba za ya daina ba. Jini ɗaya ka gani ya burge ka, mai hannu yake ɗauka, ruwan ido ya tsitsinka, mai hali yake ƙwazo ba za ya daina ba. Jini.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina take? Doctor.
Ina ka tafi?
Doctor, ina take?
Har aka sallame ta baka dawo ba. Ka ɗauke ta?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gashi ko bata bar wani connection ɗin da za a same ta ba.
La hawla wala quwwata illa billah.
Allah sarki, ta yi burin a ce da kun haɗu. Har kuka sai da ta yi.
Illallah. Afan!
Umma, Umma ta tafi. Umma ba zan sake ganin ta ba Umma.
Wace ce ita?
Umma baiwar Allah. Umma ina son ta. Shikenan Umma ba zan sake samun wani farin ciki ba in dai ban kasance tare da ita.
Ikon Allah. Yarinya sai ka ce mayya?
Amma ta bar sallahu.
Wani irin sallamin doctor?
Ta ce in faɗa maka ba za ta taɓa mantawa da alherin da ka mata a rayuwa ba. Sai dai ka yi haƙuri.
A'a.
Afan! Afan!
Umma ta tafi Umma.
Ka kwantar da hankalinka insha Allah za ka gani.
Umma ta tafi Umma.
Ya haƙuri, ka kwantar da hankalinka.
Umma ta tafi.
Tsuntsun soyayya guda sheka da ido ɗaya ne akan leka, ka gani ya burge ka, mai hannu yake ɗauka, ruwan ido ya tsitsinka, mai hali yake ƙwazo ba za ya daina ba. Jini ɗaya. Da ido ɗaya ne akan leka, ka gani ya burge ka, mai hannu yake ɗauka, ruwan ido ya
Amma Alhaji, daga asibiti muke yanzu, ƙanwata aka bige.
Asibiti? Ai wallahi ba daga asibiti ba, ko daga makabarta kuka fito. Bai shafe ni ba.
Haba Alhaji, sai ka ce ba musulmi ba.
Oho, kowa mai zaka kira ni kan kuɗi ka kira ni.
To dan Allah ka yi haƙuri dai yanzu.
Kai, kai, kai,
Dan Allah, na roƙe ka da Allah.
Don darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Don Allah ka yi haƙuri, ka rufa mana asiri.
Yalla ki ragargaje ni. Wallahi ki ragargaje ni. Ah, shi kenan. Annabi ai ya wuce wasa. Wallahi daraja annabin nan da kika faɗa bari ki gani. Na ƙara muku sati. Mama, sati ɗaya wallahi in na zo da ku da kayan ku dihe na yi waje da ku kuma ku daga nan ku wuce police station ɗin 'yan sanda. An ji?
Insha Allah ma ba za ka zo ba, mu za mu zo mu same ka.
Yarinya kin haɗa ni da annabi ke ragargaje ni.
Afan kenan. Tunanin me kake yi Afan? Afan? Oh,
Na'am Umma.
Na ga sai magana nake ce maka hankalinka baya jikinka Afan akan wannan yarinya da baka santa ba. Ina ga ma baka taɓa ganin ta ba, ba mamaki ma aljana ka gani. Kake ta kiɗimewa har yanzu ka kasa dawowa hayyacinka Afan.
Umma, wallahi ji nake kamar zuciyata za ta fashe. Umma ni ina ganin mutuwa zan yi in dai ban ƙara ganin yarinyar nan ba. Umma, yarinyar nan ba aljana ba ce, don na tabbata ko aljanu suka samu kyanta, to sai sun ƙara godiya ma Ubangiji. Ba za ki gane ba.
Ta ina zan gane? Tunda kai ma ka kasa ganewa, ka kasa samun nutsuwa a rayuwarka. Ka tattaro rayuwarka ka samu wa kanka nutsuwa, mu ma mu samu nutsuwa, abu ya gagara. Ya kamata ka tsaya da addu'a akan al'amuranka, kuma ni ma zan tsaya in taya ka insha Allah. In alkhairi ne ganin yarinyar nan, Allah ya tabbatar maka da ita. Ya kuma sa ka aure ta, ya nuna maka ita. In kuma babu alkhairi, Allah ya sauya maka da abin da ya fi alkhairi. Shi ne kawai.
Gaskiya Umma, ni ba na son wannan addu'a ta. Kawai ki min addu'a Allah ya sa in ƙara ganin ta a karo na biyu.
Da ido ɗaya ne akan leka, ka gani ya burge ka. Mai hannu yake ɗauka, ruwan ido ya.
Zara, daina kukan nan. Wannan kuka fa ba inda zai kai mu. Kin ga baki da isasshiyar lafiya. Kin kasa bacci. Dare yayi kin kasa kwanciya ki bacci. Hankalinki ya ki kwanciya. Kar ki je ki ja a kanki kuma wani larura. Ki sa mu kuma cikin wani damuwa bayan damuwar da muke ciki. Ki yi haƙuri, kin ji ko?
Umma, wannan kukan ya zama min dole ne, ba zan iya bacci ba. Umma, ko kin manta gobe ne aka yi da Alhaji Manzo zai zo ka amsan kuɗin shi? Ba a samu ba. Umma, ba wannan ba. Maganar registration na makaranta gobe ne za a rufe. Ban san yanayin ba.
Kin ga. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Kina ji? To ya isa, ya isa. Akwai Ubangiji yana sane da mu fa. Muna tare da Allah. Komai muka kai lamarin mu gurin Ubangiji shi zai yaye mana. Allah ya san da sanin mu, ya san da zaman mu, ya san kuma halin da muke ciki. Mu kai kukan mu gare shi. Shi zai yaye mana dukkan wannan abu da ya same mu. Kuka ba zai mana ba, sai dai mu yi ta addu'a. Mu dinga inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah kaɗai ya san abin da Allah zai mana. Kuma muna addu'a muna kuma roƙon shi, a gare shi muka dogara. Kin ji ko?
Haka ne Umma.
Dan haka mu bar wa Allah ikonsa.
Inna lillahi
wa inna ilaihi raji'una.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah kai mana mai kyau.
Amin.
Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Allah ka dube mu ka tausaya mana ya Ubangiji. Allah ka dube mu Allah. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Talauci bai yi ba.
Sauri, sauri, sauri. Kuma, kai, wallahi na mare ka ya kai fitsari a tsaye. Sauri, sauri, sauri. Hajiya ba na gama ba ku dama. Na gama ba ku dama. Aro, aro. Sauri mana, sauri.
Ba ku dama, iya dama. 60,000 ba kawai. Zubai. Sauri. Ah, kai na. Wallahi yanzu in kika ƙara min magin nan ina koɗe ki da mari.
Ai ka koɗe ta da mari ko sai an rama mata.
Oho.
Za ka koɗe ta da mari.
A dai biya ni, a dai biya ni.
Bashi hauka ne.
Mama.
Dan kana da arziki.
Ka dinan dinar ke muri. Ah, zan yi ƙwallo da kai wallahi.
Wallahi baka isa ba.
Oho.
Kai ma sai an yi ƙwallo da kai. Ai duniya ce.
Sai dai. Oho.
Wallahi ko.
Hajiya, ina jin kuɗi in ka kan dan koɗe ka da mari.
Wallahi ni ma sai rama masa wallahi.
A'a.
Jini ɗaya.
Asalin sunana Bashir, amma iyayena suna kirana da Lamido. Mahaifina kuma jarumi ne. Fulanin nan sun yi yayin su ganin cewa sun yi mana fashin shanu, amma saboda yawan da suke da shi suka gama da rayuwar shi.
Allah ka kashe ni Allah.
Siyar!
Babu wani ɗan sanda da zai zo gidana bincike. Idan suka zo gidan da zan tura su ko in tura su gidan yari. Zo ka taba ta! Zo ka taba ta da te!
Sihar.
Idan har daga nan zuwa sakan 15, idan yarinyar nan ba ta magana, kashe shi.
Ya shiga uku.
Saura biyu.
Wata wuta!
Ni ne Umma Ahmad din ne kawai, ina cikin tashin hankali ne. Dan Allah, ina Salma suka je?
Masu iya magana na cewa rundunar da take tattaki da kafarta ta fi rundunar da take yawo a kufai. Sai dai a wani lokacin idan kai lissafi irin na bara gurbi, kakan haifi kwai ne irin mai warin nan wanda kuma ike turare dukkanin hancin wanda yake da kiyayya da kai.
Kin ma gane tukunna waye a gabanki? Ni za su kashe? To da tun farko ni suka samu, da duk haka bata faru ba wallahi. Na kora 'yan iska ma a cikin jeji, ballantana 'yan iskan ƙarya masu farautan mace. Na fi ƙarfin su wallahi.
Ina ga malamin da ya koya maka karatu a makaranta bai haɗa maka da lissafi ba. Your calculation is totally incorrect.
Wata wuta!
Zan iya ƙin ci da sha in kwana, zan iya jure walaƙancinka, ba zan iya jure rashin ganin fuskanka ba.
Dama ni da ke Allah bai kadarta za mu zama miji da mata ba.
Ta yi tunanin cewar ta ci bilis, ta yi tunanin cewar ta ci hahaha, ta yi tunanin cewar ba abin da zai zo a baya, sai dai kuma inda gizo ke sakar, wato ta biyo bai da kura kenan. Wata wuta!
Da labban bakin ka yau kake furta min cewa ni ce makira?
Ai ke kin wuce a kira ki da wannan sunan.
Kar ka manta, ni da kai tamkar gangan jiki ne da ruhi.
Gangar jikina ya daɗe da rabuwa da ruhina tun lokacin da ya nemi agazawa daga wajen wata ruhin da ya bata amana. Ashe ita wannan ruhin ta fi so ta rayu ita kaɗai. Wanne irin son kai ne haka?
Wata wuta, wata wuta, wata wuta mai kashe ta sai dai Allah.
So ne sila sannadi cikin halin da na faɗa yau. Taraddadi kanki na faɗa na rubuta yau. Ba adadi.
Ɗaukar nauyin shirin Khadija Yusuf, shiryawa Yusuf S. Kura, mataimakin mai ba da umarni Jamilu Sidi Ishak, ba da umarni Adam A.A. Dalma. Wannan shirin ya yi ƙefefe wanda ya gani cakwake ta dabban ce. Wannan shirin zai fara fito muku ne 5 ga watan 1 shekarar 2022 duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa a tashar mai suna S Kura TV. A nan ne kaɗai inda za ku fara ganin wannan shirin Wata Wuta.